Jama'a masu kallon Africa TV a daidai na lokaci, tare da waɗanda ke bibiyan mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM, da kuma 'yan uwa a duk faɗin duniya masu bibiyan mu a kafafe ko dandalin sada zumunta, barkanku da sake kasancewa da mu a zango na biyu a wannan zama namu na albarkacin sallah. Kamar yadda ka sani, wannan shiri ne da ke zuwa muku a waɗannan kafafe da muka ambata, inda mu ma muke bukukuwan sallan mu da waɗannan manya-manyan malumma da suka shigo cikin wannan shiri mai albarka don mu baje kolin sallah, mu tattauna, mu ma junan mu nasiha, kuma mu farin ciki da annashuwa da ciye-ciye da shaye-shaye da kuma abin da addini ya halatta mana irin waɗannan kwanaki. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da muka fara tattaunawa, ga waɗanda suka tarbi shirin a yanzu, babban bakin namu akwai Malam Lawal Adam Giginyu, wanda shahararre ne a wannan tasha kuma a shirye-shiryen da ke gabata, gami da wanda muke tattaunawa kuma bakonmu na biyu, Malam Musa Ibrahim Tsangaya, wanda shine baban yara. Kuma na san bayanan da suka gabata a zamanmu na farko kun tabbatar da haka, musamman yara da suke bibiyan mu a wannan shiri, ko in ce iyayen yara da ke alfahari da irin waɗannan malamai da ke da uslubi mai banƙaye wurin karantarwa da kuma isar da saƙo, musamman a kafafe na addini. Fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da amfanar da mu abin da za mu tattauna, ya sa kuma mu wanye lafiya, a yi bikin sallah lafiya da shagulgula ga baki ɗaya. Sannan kar a manta da bamu barka da sallah, musamman ni da nake wakiltan yara iyaye. Aljihuna na buɗe ko ta hannun baban yara, akramakallahu.
Allahu akbar, gaskiya ne.
To ina ga sai mu faɗa gaba na gaba. Akramakallahu. Wato wata ɗabi'a ce da a da take sananna a ƙasar Hausa.
Na'am.
Amma a yanzu an fara mance ta, balma kaman wayewa yasa ake yaƙatta.
Na'am.
Ma'ana ɗabi'an dafa abinci ranar sallah. Musamman a irin shekarunmu misali ko sa'o'inmu, za ka ga waɗanda ke da yaran da suka shekara 10 ko 8, wala wani ƙila bai san ana abincin sallah in an kalli da ƙila tuwon sallah kamar yadda ka ambata. Shi yasa ma ƙila sallah ta shahara da wannan sunan, tuwon sallah. Ba mu ci tuwon sallah ba, ko ba a kawo tuwon sallah ba, ko kaza. Hatta masaran ma an san da wace irin masara ake da jan miyan da ake yadda ka ambata. A zamanin nan ba kowane yaro ma ya san ana waɗannan ababen ba. A da, na san za ku ƙara, ni ina faɗin abin da na sani ne, ƙila ni ma in na kalli ɗan baya kaɗan, za ka ga ka san kwanukan abincin da kowa ƙila yana gogoriyo, zan kai gidan wance, zan kai gidan wani, zan kai kaza, zan kai kaza. Ba a diba me aka dafa fa, a'a, kawai zan je in kai ne, ina jin daɗi, kuma na san su ma za su tarbe ni, za su ɗan yi magana abin da baban yara ya faɗa, a ɗan yi kyautata nan, a ɗan ba da ɗan barka da sallan nan da abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
To amma an waye gari har maganan da kuke ta yi na maganan, a yanzu ba maganan majalisi bane, maganan dining table ake yi.
To fa.
Dining ne baban yara. Yanzu yara ire-iren yawanci dining aka sani. Wani na manta sunan abin da ka faɗa ma. Me kace sunan shi?
Akwashi ko?
Ba akushi ba.
Yawwa.
Majalisa da ake, Luriya.
Luriya.
Ni ga na wallahi na mance luriyan na, amma zan sata dictionary number 6 ko?
Allahu akbar, ƙwarai.
Yawanci mun san dining ne. Mai gida, ire-iren mu ko yayyin mu, kawai kowa ya san zai zo ne ya haɗu, ga dining nan ya gama haɗewa yana jiran mai gida. A zo a buɗe 19 ta arziki, a ci a cinye a nan. Kila wasu gidajen ma hadimai misali da kaza, kila sai dai ta ci a nan, ragowa ta kai gida, ba wai a bata irin wanda aka cin ba ta kai gida, sai dai ragowa. Ko kuma ita ne za ta yi take away, ta san gidan malam wane ko inna wance tana buƙata, sai ta dan tattara, ta dan bambance zare da abawa, kashi da tsoka.
Ɗan zazzare.
Eh, a dan zazzare, sai ta aje, sai ta je ta kai. Ya za ku kalli wannan, musamman irin wannan gaban da muke kai, da kila na san wani yaro ɗan shekara 8 bai taɓa kai tuwon sallah wani gida ba. Wataƙila matan yar bana bakwai, yar zamani, ita kawai ta san kawai da ta ɗan yi abin da za a yi ne kawai a ci a wuce. Ma'ana sallah kawai ta in za ta yi girki, akar makalla, sai in za ta je gidansu. Ta ce za ta yi girkin sallah ta kai ma gidansu ko ta kai ma gidan surukanta. Ya za ku kalli wannan ɓangaren?
To, Malam Usman, in ka dubi abin, ai sai bango ya tsage ne ƙadangare kan samu mashiga. Babban matsalar da aka samu magana ce ta nisa da juna da aka ringa yi a game da abin da ya shafi kula da juna.
Ya Allah.
Kaga wannan ciyayyar da ake, a fito da kwano, kowa ya fito da kwanonsa a ci abinci.
Yana ɗaure mutane, yana mai da su abu guda.
Ya salam.
A lokacin ce na fa ake wani nasiha fa. A lokacin ne ake dama cewa na fa abin da kake baya kamata.
Tun daga abincin sallah an gani kuma kila an san samun ka.
Ana ci, ana ci, ana ci, ana ci na ma ɗauki ma na yau da kullum. Yau ana ci, duk wani abubuwa ana yi, yana ƙara shakuwa da kusaci.
Ya salam.
In wasu ba su da jituwa, ana iya sulhunta su a lokacin. To duk an daina, an daina ciyayya, an daina wannan. To wannan daina ciyayyar da daina shiga rayuwar juna da aka yi, ita ta bayi yanzu ma ba fa maganar wai da sallah ma a fito da abinci ake, an daina wannan.
Kwarai da gaske aka
Kowa a gida suke ci. Sannan lalacewar ta kai kishin sallan ma ya ragu.
A to akramakallah, duk abin da ke sa a yi bikin yaro ya samu karsashi da kwaɗayin ranar ta zo saboda ababe da za su zauna a ƙwaƙwalwa, duk an ban mu da kayan sallah.
Wallahi, wallahi kuwa, gaskiya.
Yanzu sai ka tarar ran sallah ka je gida sai a kawo ma shinkafa da miya, saboda ba za su wahala, ba sa son su wahala su yi tuwo, su ce za su yi waccan miyan mai wahala, sai a ce ga abin da za a yi kawai mafi yawa. Wasu kuma lala, wasu kuma babu ce. Wannan dole ma'azurai ne. Yawa, wanda ba shi da shi dole a yi masa uzuri. Amma akwai wanda suna da shi, amma sallar ce ba a shirya ma a kashe mata kuɗi ba don wasu su amfana. Inda zai kashe kuɗi iya inda shi da 'ya'yansa za su amfana ne kawai, wajen tufa da shauransu da makamantansu zai kashe. Amma abinci ba zai yi mai yawa ba, ba zai kaza kaza ba. Duka manya-manyan gidaje za ka je, in ka baka wasa ba, in ka je da lasar ka ce tuwon sallah, sai a ce babu. Amma ka'idar sallah ta ƙasar Hausa da har gobe, har gobe tuwon sallah yana nan. Ba wai sabo ba, na yau din ne kwana aka kai shi, gobe ake ɗumame da shi.
Ya salam.
Saboda yawaitarsa, duk inda ka je sai amma ta yin tuwo, sai dai ka ce alhamdulillah, na ci, ciki na ya cika. Wannan duka mun rasa shi, kuma al'umma ta zama kowa ta kansa yake, nafsi nafsi. Wannan kuma ya daɗa cire ƙauna da zumunci da shakuwa da haɗin kai da al'umma ya kamata, duk muna rasa shi. Ai ka samu teburin ma, Malam Usmanu, da za a cika shi kuma a kira baƙi.
Na'am, ma'ana za a iya zamanantar da shi, mutum ya yi dining din nashi, ya cika shi ko ya yi farfajiya, ya sa abin da Laraba ke ce masufura a wannan shimfiɗan.
Duk ai.
Tunda ana zuwa Makka da Madina an ga yanda ake yi. Ya Allah, haka makalla sai fa a tashi a nan a je a haɗu kuma a can a yi ta cin sabil sabil.
Ai ta ce yi mana wannan mutum ba zai sami ba.
Gaskiya.
To kaga da mutum zai wannan, sai ka gayya, ka gayyato wasu.
Kenan wani mai kuɗi hanshaƙi a unguwa, ma'ana zai iya sanar da al'umman da ke tare da shi na unguwan shi, ma'ana ranar sallah yau gida kila 10 ko 5 da ku da iyalanku duk ku zo mu haɗu mai bikin sallah a cikin gidan nan.
Zan ni a gidana za a ci wannan tuwon sallah.
Ya salam.
Kuma kaga za ya ƙara ƙauna, haƙƙin maƙwabtaka ya sauka.
Ƙwarai da gaske.
Ba sai ma kallon su sun je sun ci lami, ka ci nama. Naman da ka ci shi ka zo ka watsa aka ci. Kai naman ka girma nama, ina ruwanka da wani nama? Naman talaka ne yake tunanin nama. To ka zo ka samar da shi, sun ci, sun gode ma Allah, sun ma fatan alkhairi.
Allahu akbar.
Wannan alkhairi ne. To amma yanzu zaka ga mawadatan hankalinsu bai kan haka. Malaman ba su gaya wa mawadatan ma su ringa haka ba. Sarakunan daga tan da masu unguwannin, aikinsu na su ringa faɗakar da mutane abin da zai ba su wayewa da saɗe, su ma ba shi ne gabansu ba. Wannan duk ya bi ya dagula mana sha'ani.
Ya Allah.
Eh, ya dagula mana sha'ani. Dama wanda ya kamata su dage malamai ne ajin farko.
Ya salam.
Su ne ake risina musu saboda suna faɗin ƙalar lahu ƙalar
Malam Musa ba, baban yara.
Su dage su gaya mutane ga abin da ya kamata. Shi ne fa amfanin sallar juma'a nan fa da ake kutuba ta juma'a da shauransu. Ba a yi tun da bankwalo a wuri guda ba. A ringa duba me yake damun al'umma, me larurarsu, me maslaharsu, a ringa taɓo su a cikin hutubobi, domin su mutane in suka zo sallar juma'a dole suna tafiya da wani sako.
Ya salam.
To su tafi da wani. Akwai mutumin da ba an karar da shi ba ne ya yi wani alkhairin, amma ana gaya masa zai ce ya kamata yi, kuma zai yi. Akwai mutum yana ta tunanin ma ya zai ma yi wani abu na kirki, ya rasa. Amma aka yi masa tunani Sai ce gaskiya ne, sai ya ɗau tunani.
Ya salam. Kwarai da gaske.
Saboda haka aikin su Malam Musa yana kansu.
To ma Musa, a daidai gaban nan, a daidai gaban nan, ma Musa,
Tsaya, tsaya.
Na'am.
ta ina za mu shiga dangane da matsalan da ne magana a kai kuma malam ya ba mu jawabi?
Eh to, gaskiya dai abin da ya kamata shine mu kalli makasudin me ake nufi da ita kanta idi ne a musulunci. Wata rana ce fa ta murna da cusa da sanya falala da jin daɗi da murna da farin ciki a dangane da al'umma da annashuwa.
Annashuwa.
Fitarwa da dukkanin wani abu na ƙulle-ƙulle na zuciya tsakanin al'umma. Duk a zamana 'yan uwa maɗaurinki ɗaya gaba ɗaya, tsintsiya kai maɗaurinki ɗaya. Ka ji yadda kake son wane, shi ma haka yake son ka. In akwai 'yar wata matsala a tsakani, a warware ta kafin ma shiga idin, tun a cikin Ramadana.
Allahu akbar.
Idan kuma an shigo ranar idin, ranar farin ciki ce fa da murna da jin daɗi, ranar da duk irin abubuwan da za a yi ta yin gaba ɗaya al'an shiɗa nishaɗat wanda kowa zai ji ana yi da shi a ji daɗi.
yafiya. Ya salam.
A ɗan fito, mu muka ce akwai marayu ma da muke so za a ɗan cashe da su.
Na'am.
Eh, a ɗan shakata, a wataya, a ɗan sa ɗan wani abu da zai ɗin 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 su ji daɗi, su ɗan motsa, mu ma mu motsa, su ji an ɗauke musu kewar iyayensu ina suke, sun rasu.
Masha Allah.
A wannan lokacin fa ake so, lokaci ne da za a zauna a ƙura a daka, a ji daɗi, a sa turare.
Ya salam.
Lokaci ne da za a sada zumunci. Lokaci ne da za a manta da yanke zumunci. Lokaci ne da za a yi afuwa tsakanin mutane, a yi rangwame. Duk abin da aka yi ma kai sauƙi. Lokaci ne na kaiwa ziyara a kai a kai, a shiga can a fita can. Lokaci ne da za a samu 'yan uwa da makusanta gaba ɗaya, a shigan musu da farin ciki da murna da jin daɗi. Shi ya sanya ma aka ce ka sanya kyawawan kayanka. Shi ya sanya aka ce ka ci kwalliya, ka sa gilas. Shi ya sanya aka ce ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi.
Har taron family ake.
Kuma aka ce ai taron family, aka ce a tattaro talakawa da mabukata, a zo a zauna a ci abincin da su.
Dangi da 'yan uwa. Ya salam.
Me za a ce an shirya wannan dani ɗin kai kai kaɗai a gida, daga kai sai iyalanka, ku ci ya baje-baje da shi, daga ƙarshe dai sai dai ya lalace gaba ɗaya, a fito da shi a zubar da shi. Amma na tabbatar in wannan dani ɗin za a fito da shi ƙofar gida a zo a zauna, wani in ka gayyato wani, idan ya ga tafkekiyar katanga ma ta gidanka, ga ɗan sanda yana zare maka idanu, ina zai iya shiga gidan naka ma ya je ya ce zai ci wannan abincin?
Eh, ba Ba zai iya zuwa ba. Kwarai da gaske.
A'a, to ai ƙofar a kula kai, gate ɗin gidan Malam Lawan ma idan ka kalle shi, malam rantaɓeɓe shi gidansa ma ba za liman ɗin ba kenan, ya sha babban riga, ya sha kwana.
Musa, haka nake zuwa gidan malam kwankwasa ƙofa in karɓi barka da sallah.
Gaya Gaya masa.
To ina nan ma ka gama ni za ka bani
Zan ga wannan
Za a ritsa Za a
ka strategy.
Zan ga wannan
ritsa
Eh, zan ritsa shi aka maka lawo. Zan ritsa shi strategy. Ina ga lokacin shi da yake kamar ni.
Malam Musa, eh.
Ya yake yi yake cika aljihun shi na barka da sallah? Ina nan zan ma wannan tambayan. Saboda yara su ma su ƙara samun wani abin nan.
Eh, to babu shakka lokaci ne da ake so gaba ɗaya a shigarwa da mutane farin ciki da murna gaba ɗayansu ba tare da bambancewa ba.
Ya salam.
Kai idan ma wani ne kai masa wasu abubuwa, dama an ce tun ma muna cikin azumin a makarantar azumi aka ce mana idan wani ya nemi ku yi rigima ka ce masa azumi nake.
Ka ce, ƙwarai da gaske.
To ballanta ranar sallah, ranar da mala'iku duk sun kekewaya a kan hanya gaba ɗaya suna ta sauraro, suna ta yin shaida.
Ya Allah. Ya salam.
Aka ce ma in ka bi ta nan ranar idin nan ta wannan hanyar, ka canja hanya.
Ya salam.
Saboda me? Saboda ka samu masu shaida da za su yi maka kaje idin, da dabbobi da ɓangaren shukoki, bishiyoyi da ɓangaren mutane, duk su yi maka shaida, kuma ka samu gafara ta Allah.
Ya salam.
To a wannan ranar idan ana rigima, kaga babu daɗi. Ka cika aljihunka da dabino, dama kafin ka tafi ka ci, ana son a ci abincin ko? To kana da ka je kana ganin Malam ya sako daga kan mumbari, sai ka mika masa, ka ce ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, a ji daɗi.
Kwarai da gaske. Shi aljihun gaba kaga na sa kuɗi kenan, goron sallah.
Na sa kuɗi ne wanda ba goron sallah duk an saba irin wannan tas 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 duk a ba wa yara.
Allah ya sa mu
To amma cikin kaddara ta Allah sai ka ga ba ma a yin canji.
Malam Usman, wani bawan Allah muka haɗu da shi a banki wata rana. Na je, amma ɗan gyara na je, ba fitar da kuɗi na je ba. To da na je sai na tarar da shi yana layi, canji za a bashi na 100,000. Ya ce sabawa ya yi, duk sallah idan ta zo zai je a canji. In aka yi canji gaba ɗaya zai zo ya ba wa yara, ya ba wa mutane wato sababbin kuɗi. Ya ce wata shi roƙon Allah yake, yana roƙon Allah, Allah ya sa wannan canjin da zai ya faranta musu rai, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya dace da rahama ta Allah.
Alhamdulillah.
To kaga babban abin da ake so kenan.
Kyakkyawar wannan ne.
To haka ake so.
Tawassuli da aikin alkhairi.
Yawa, haka ake so.
Allah ya sa mu
Mutum zai je banki ya yo canji ba don komai ba sai don ya faranta wa mutane.
Ya salam.
Kaga wannan sai na ce ga wani shi fa ya ce ni fa kuɗin nan ma ba nawa ba ne. Ya ce amma duk sallah zan je na lalumo canji dan na zo na ba wa mutane su gana mana walwalar kuɗaɗe suna wani.
Allahu akbar.
Kaga farantawa ce shi ta nan duk sallah yake.
Ya salam.
To yaya kai kuma Allah ya sanya kana da damar da zaka dan yi musu yayyafi?
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Sannan akwai To.
Malam. A ƙarshe A bismillah.
Ƙari a kan mai tuya mu manta da albasa. A bikin sallah mai gida yana iban 'ya'yansa ya fita da su wasu ziyarorin da da su ba za su iya zuwa da kansu ba, don aje a sa da su da 'yan uwansu. Sannan akan ɗan fita da su wajen shaƙatawa, ko gidan zu, ko wajen wani tarihi, ko wani abu. To yana da kyau da mai gida ake yi. Illar da aka samu yanzu sai a ce yaran su tafi su kaɗai. Wannan ya buɗe ƙofofin fitintunu iri-iri. Ƙofofi na fitina iri-iri da baɗala iri-iri da take faruwa, wanda duk dai ba mu zo kansu ba, amma abubuwan la'akari ne. Abu na biyu shine wannan, ina kira ga mata, matan aure, su daina ganin kawai sun tuƙa mai gida tuwo a ran sallah, shikenan kuma ta je ta sako kayan sallah ta, shikenan ita ta gama bikin sallah. A'a, akwai sabon karatu. Shi ma mai gidan aka raba karɓa yadda ya zo yi hidima ya komai, ran sallah rana ce da zaki masa godiya ta musamman.
Ya salam.
Na duk hidimar da yake, ƙarfafa gwiwa ne, kuma nuna yaba kyauta tukuici, nuna cewa an san yayi ne.
Ƙwarai da gaske.
Bayan kin gama girkin ki, kin gama, kin buga kwalliya, ya kalla ya yi murmushi, to kake ɗauka kin gama naki. A'a, akwai zama na musamman wanda zaki daga ke sai shi na godiya, ki masa godiya a bisa duk abin da ake, sannan kuma ki masa fatan alkhairi, ki ci gaba da nuna masa mu muna nan muna dafa da addu'a ga duk abin da aka sako gaba. Wannan zai ƙarfafa masa gwiwa, sannan shi ma sai a yi wasan sallah da shi.
Akramakallah. Amin, amin. To Malam Musa, a daidai gaban nan kusan zaman sallan namu ya kamata in je in nemi barka da sallah gaskiya. Kaga dai yadda dai ne wankan nan zan fara bi gida gida.
Gaskiya ne, gaskiya
Wasu kalolin sauraro na san suna na musamman yara abokanai na. Akramakallah, gaban mu ta ƙarshe, sallah na kowa ne, ma'ana murna da bikin sallah na kowa da kowa ne. Da azumi, kwanakin azumi, mutane hankali yakan dawo, misali jikunan kowa, malamai ire-iren ku an yi faɗakarwa kaza kaza, a ciyar da miskine, a ciyar, sai zamto ba matsalan abin buɗe baki da abin shan ruwa da abin da ya kama da haka. Amma idan muka ce sallah na kowa ne, a jiya da yau ya kuke kallo idan an yi dibi zuwa ga gidajen yari, akan mai da hankali kan marayu, a yi musu ɗinkin sallah a irin wannan bigiran, a tufatar da su, a yanka, a raba musu. Shin magabatanmu, ku da kuka biyo ta jiya, ga mu a yau da ku, kun san abin da yau take ciki, kuma malamai ne masu tarbiyya, baban yara, ga mu dai.
Gaskiya ne.
Ya muke kallon ɓangaren prison da ɓangaren jami'an tsaro da dole ni da masu kallo da sauraro yara kilimi musu irin hakan nan da ake yi, a ce an sara musu? Ma'aikacin tsaro ne jami'i za a aje shi, kila yana wani kurmummun daji. Ni ne yanzu gashi na sa kayan sallah na, akar makalla.
Amma shi wannan uniform ɗin ko ɗamaran nan shi ke jikin shi.
Shine kayan sallah.
Kila yaran shi ma sun sa bai gansu ba, sai dai kila a ɗauko waya a tura mishi a nuna mishi. Amma shi ga rana, ga iska, ga buji, ga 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 ga. Shin ya kamata mu yi wani irin markaɗe? Ko a da ya kuke yi, ko ya magabata ke yi ne? Tunda jami'an nan akwai su. Gidajen yarin nan ma wasu ma kila suna da alaƙa ko kusanci da gidajen sarakuna misali. Sannan kuma a yanzu an ƙara faɗaɗa wasu, sun an cinye su ma, ana sun zama cikin gida misali tare da jama'a al'umma. Wani irin kallo ya kamata mu yi a wannan rana da muke bikin sallah, a waɗannan kwanakin da ya kamata mu dawo cikin hankalinmu?
Na'am.
Na mallam.
To, farko dai nan jan hankali za mu yi, Malam Usmanu, cewar 'yan prison ma mutane ne. Ya kamata a cikin hada-hadar sallah a san ana yi da su.
Allahu
Duk da dai abin da na sani game da prison, ranar sallah duk wanda yake da wani nasa a prison ana kai mar abincin sallah.
To ya karmaka ba kowa ke zuwa ba, wani yana tsoro ya je a ce ya je wurin waye je, wani kuma kila abin da dan uwan nashi ya mai ne bai haƙura ba da yake bibiyan su na cewa shi ba zai je shi.
Malam Usmanu, a lokaci guda duk inda kaga kurkuku, gwamnati tana bayar da kayan da za a yi abincin sallah.
A karmaka wadatacce ko abin da dai
To, ko ma ya wadata, ai ba za a kalle shi a wadatar ba, saboda ba iya abinci ba ne murnar sallah. Ziyarar yan uwanka su zo ran sallah su taho ma da abinci, ka gansu su yi murmushi, kai murmushi.
Ya salam.
Ya fi abincin daɗi. Aka fahimta? Ko an ba da abincin nan wadatacce ko bai wadata, ko an ba da wadataccen, masu damar abin sun ƙi su ba da wadataccen, duk yana faruwa. Su ƙi su ba da wadataccen amma wadataccen aka ba su, ko kuma an ba da ba an bayar amma ba zai wadata ba, duk yana faruwa. To ko ma me, ai muhim, almuhim a haɗu da wasu. Kana kurkuku yau sallah, kullum kunnanka a kasa yake ka ji wa zai shigo ya ce ya zo don kai.
Ya salam.
Ni dai na san da akwai lokacin da Kiristoci su suke wannan bajintar, suke shiga, amma tawaga suke.
Ya salam.
Su shiga kurkuku su ce sun zo da kayan sawa, sun zo da man shafawa, sun zo da sabulun wanka, sun zo da na wanki. Sai su ce a tara musu fursunoni gaba ɗaya, sai su yi jawabi, sannan sai su ce a raba. Amma yanzu ma mu ma mutanenmu suna yi. Akwai ƙungiyoyin addini da masu ƙungiyoyin taimakon ɗan wannan da suke yi, wasu sukan je su ma su je su ce sun zo su yi lacca a kurkuku, sai su tafi da irin wannan guzurin. To abin da muke kiran irin wannan ƙungiyoyi na tallafi shine ranar sallah ko 1 ga sallah, ita ma a sa ta a cikin lissafin ranakun ziyara.
Ya salam.
Kuma za a tafi, a tafi da kuloli na abinci. Eh.
Abin da zai nuna sallan idin ne.
Yawwa, a tafi da kuloli na abinci. In zai yi, a tafi da ɗinkakkun kaya. Ba ta yasara ko ba a ba duka ba, akwai wanda zaka ga is vulnerable, an yazo zaka ga shi ya fi neman buƙatar tufa. Sai a duba wanda suka fi buƙata, sai a jajjefa musu. A tafa musu da omo, sabulu da ɗan kuli-kuli da magi. Shine dama ɗan kurkuku ya sigari da wannan, shi ɗan kurkuku yake so. A je a ringe musu ziyara ta musamman bayan ta ɗaiɗaiku. To ƙungiyoyi ma su yi, yana da kyau. Wannan zai ƙarfafa al'amura. Jami'an tsaro kuwa, ka san muna da wani yanayi na sakaci ko kuma rashin wayewa. Wani lokacin ma kuma son zuciya ne. Mutanenmu sai a hankali ma. Yanzu mutum a wannan sallar, kar kai mamaki, mai gadin gidansa ba zai ci tuwon sallarsa ba.
Inna lillahi.
A mutanenmu ne. Wasu mutanen ba su haka. A mutanenmu ne mai gadin kashi a titi yake sayan abinci. Wai dan abin da zaka fito da shi, amma fa abin da zaka ba wa kare da magen gidan ya ninninka abin da ya kamata a ce cikinsa, ko ciki ka tsakura ka bashi, ya fi abin da zai saya a waje. Duk mutanenmu akwai wannan taɓargazar. Amma in ba dabar haka ba, ɗan sanda da yake ba da gudunmuwa, kamata a ce akwai wasu take away da ake tafiya da su. Duk inda aka same shi a daidai aikinsa gashi.
Kwarai, tunda kaga yanzu ranar idin matan a masallacin akwai jami'an tsaro.
Wani zai ga ya ake ciki, ya aka zo, ya aka zauna, aka idar, ya aka fita.
Ai tun daga washe garin sallah har kwana 3 wani ba shi da tsayuwa.
Inna lillahi wa inna
Ba a tsaye yake ba, duk komai sai dai a tsaye, wani sai dai ya wuna ranar nan bai ci abinci ba. Kuma tunaninmu ma baya zuwa. Kai ma Malam Usman da ka kawo wannan tambaya, ai kai ƙoƙari.
Kwarai da gaske. Ai, ni kaina aka
Kuma da ya kirkiro tunanin ma ba kamata ya muna da wannan tsarin. Mutane da yawa da suka ci gaba, akwai wata sallah da na gani, irin baki da suke zama a ƙasar nan. Wallahi wani irin motar kankaran nan, irin tafkekiyar ita suka yanka shanu, suka daddatsa, suka sa a laida laida.
Ya salam.
Suka zo unguwa irin tamu ta talakawa, suka buɗe bayan mota nan, suka ce kowa ya zo ya karɓa. Ni dai na san a lokacin ban wannan ba, amma kusan in ka ce rabin unguwan nan sun samu nama, ka kai mamaki. Kuma aiki mutum ɗaya ne.
Allahu akbar.
Shi kaɗai koma gefe ya tsaya yana kallon yadda ma ake karɓa, yana nuna damuwa cewa ɗan adam, ka duba yadda yake kokawa akan nama.
Nama.
Ya ɗaɗɗaura su a laida manya-manya, ƙila baka ƙila shanu ne guda huɗu ko biyar ko shida ya saya, ya daddatsa, aka ɗura, ya ɗauko motar ya kankara, aka zo da su da sanyin su aka raba. To kaga wannan shine damuwa da mutane. To mu yanzu mun rasa irin wannan, ba mu da shi. Mutum ne taimakon ka yake wai, amma kai kana baka ma, kana ma kyashin ma shi ma hankalin sai kwanta. Wani lokacin abin baya tunanin, wani lokacin shirman mu, wani lokacin rashin tsarin mu, wani lokacin an riga an sa rashin jituwa tsakaninmu da su masu jami'an tsaron. Kamar yadda ake faɗi, su ma in sallar ta zo wasu rashin mutuncin da suke ba kaɗan ba ne, saboda wai a jikin talakawa za su nemi kuɗin da za su yi ɗinki da su da iyalansu, sai su tafka rashin mutunci. To ka san wani lokacin wake ɗaya shi ke ɓata gari. In wani wannan sai ka ga sharrin ya da shafi har mutanen kirkin ciki.
Kwarai da gaske.
Eh, to amma ba zai yi mu ringa hukunci da abu ɗaya ba. Mun san aikin da suke na al'umma ne, kuma ba su da dama zuwa gidansu su ci abinci. Ya kamata ana samun wani tsari wanda zai kula da su, ko a gwamnatance ta zama ana ganin tsarin, ana kewaye ana raba musu, ko kuma wasu masu hali su ringa fita da abinci a motarsu.
Kwarai da gaske ya kama kalla kaga gyara kayan ka dai cikin mu kenan, tunda mu muka san darajan abin, kuma kowa lahiran shi yake mawa, ba gwamnati ba.
Da irin Wannan shine.
Ita gwamnati kawai tana rayuwanta ne, amma duk wanda kila ya tabbas a mota shi sa a cikin mutumi na, ba sai na faɗi sunan shi ba, ka san shi, ya ce shi jami'in tsaro ba zai ba shi sisi ba. Yana ji na, abokin aiki na ne ce, amma ya yadda ya faka abin hawan shi sai ruwa mai sanyi, in ya zo wucewa ya ce gashi sannun ku, ku sha ku yi aiki.
Alhamdulillah.
Amma shi ne ba zai ba da sisi ba misali.
To kaga ya taimaka.
To kaga ya taimaka. Kaga shi yanzu ladan shayarwan yake buƙata, ba naira 10, 20 ko 100 ko 500 da zai bayar ba. Baki na ta motsi, baban yara. To amma kafin ka yi magana, abin da nake son in hada, saboda lokaci ya riga ya kawo jiki, shine yara da yawa da iyayensu jami'an tsaro ne masu ɗamaran nan. Wani duk sallan nan da za a je kila sai dai ya fita da maman shi, baban kila yana fagen fama, fagen daga na ba ma ƙasa tsaro da al'umma da kaza.
Allah sarki.
Ya za ka haɗa abin kai wani irin markaɗe da abin nan?
Eh, to babu shakka idan muka kalli a karan kanmu, mu duba kamar yadda malam yake faɗa, abu ne wanda ya kamata, kuma dogon tunanin ma da kai ka shigo da wannan abu ne mai mahimmancin gaske, a ce a kalli ɓangaren prison, a kalli ɓangaren jami'an tsaro. Wato wani ma abu kaɗan da nake so na faɗe shi, Malam Usman, da na je aikin hajji, na ga irin waɗanda suke akan harami ɗin nan, a jikin harami ɗakin a jikin Askarawan nan, kaga ba su fi mutum biyu ba ko mutum ɗaya, amma shi yake control ɗin mutum dubunnai miliyoyi, kuma ba bindiga a tare da shi.
Askarawan nan kenan.
Wannan ta sanya ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ce ni tica ne, baban yara da yara za su iya tambaya ta.
Allahu akbar.
Sai na karkata wajensa, na ce da Allah ina da tambaya, da Larabci nake ma tambaya, ina da tambaya, ko zan dan samu amsa? Ya ce ai yayi kyau. Na ce da Allah wanne irin kwarjini kuke da shi, kuma me ya janwo muku kwarjini ne, mutum ɗaya daga cikin ku amma yana control ɗin mutum miliyoyi a nan gurin? Kuma da ya faɗi maganan nan guda ɗaya, akwai ɓangaren Hijiri Ismail ɗin nan inda ake shiga, idan ya ce karaji, kowa ya fito kenan, ukruju, sai ka ga duk sun fita.
In ya buɗe za a buɗe, in ya ce a fita, Sai kaga an fita gaba ɗaya, ba bulala ba bindiga a tare da shi.
A fita, a fita.
Sai ya ce ya ji daɗin wannan tambaya, ya ce amma saura minti 2 zai gama aikinsa, wani zai hau, sai mu je Darin Tauhid da ni da shi mu sha shayi, sannan sai ba na amsa.
Har da guzuri kenan.
A daidai wannan lokacin
Ka guzuri.
Allah ya saka da a daidai wannan lokacin sai wasu abokan tafiya ta suke, to Malam Musa gamu da Asar. To sun ga muna zuwa muka zauna, shayin nan da za mu sha, cikin kaddara ta Allah sai ya ce ya ji daɗin tambayar nan da ne masa. Ya ce abu na farko da suke, ya ce salaransu ya fi ƙarfin wata, ba za su iya cinye shi a wata ba.
Allahu akbar.
Abin da hukuma take ba su, su jami'an tsaro na can ƙasa mai tsarki, ya ce ba za su iya cinyewa ba, sai sun shiga wani watan an yi kwana 15 suke kammalawa.
Albashin wata.
Albashin wata ɗaya a bukatunsu. Sannan zancen rashin lafiya, sannan rashin lafiya da asibitoci kenan, da mai da za su sha, suna da wani kati, idan suka nuna, in suka je gidan mai suna zira shi, zai cika musu motar su su yi gaba.
Allah ba mu iyayenmu na makaranta a kan
Sannan suna su ne na musamman. In a gida yake, in ya danna wata waya za a zo da isaf mota ta agaji, ambulance, za a ɗauke shi a tafi da shi, a je a kai shi, a je a gama mar komai tas ba tare da wata matsala ba.
Ambulance.
Sannan ya ce kuma malamanmu su ne mana addu'a a harami. Duk sallar da za a gabata ko juma'a za su yi wa jami'an tsaro, Allah ya kiyaye su. Shine na ce to gaskiya mu a Najeriya ko kuma mu a ƙasashenmu misali, ba ma yi wa jami'an tsaronmu addu'a ta musamman. Idan ɓangaren suna da matsaloli kamar yadda malam ya faɗa, ba a lata, wato dukkanin doki sai ya yi sassarfa, kuma duk inda budurwa ta kai da cikarta sai an ga fawul a tare da ita, sai an ga matsala. To in aka sami irin waɗannan ɗin, addu'ar da za a yi kai ita ce za ta gyara su gaba ɗaya, sai su zama na mutanen kirki. Mu dage. Ku yanzu da ka garo ta wajen baban yara, ni kuma na gara ta wajen limamai. Ku limaman nan sai kun dage da yin addu'a akan mumbari, Allah maɗaukakin sarki ya shiri jami'an tsaron nan namu, Allah ya agaje su. Kuma a riƙa yin kira da babbar murya, gwamnati ta riƙa kula da su, a linka musu salary, a linka musu don su ji daɗin wajen wannan aikin. Duk wannan haka hakan ɗin da suke dumbule dumbula da ƙwace kwacen da suke, abin ne bai isa ba. Inda ya isa za su tsaya za su yi aikin su yadda ta kamata. Kuma muna son dan Allah a ji tsoron Allah, a kiyaye irin waɗannan al'amuran a kalle su. Sannan 'yan prison ɗin nan, a wannan azumin nan ma na je, ina ɗaya daga cikin duk shekara sai na je ne musu wa'azi a gidan prison, central prison kenan. Ina zuwa ine musu abubuwa ne da ya kamata mu kalle su, su ma mutane ne wanda jarrabawa ce ta fada a tare da su. Kuma idan dambu ya yawa aka ce mai baya jin mai.
In ba kwara ba ba.
Ko da yake Dakta Allah ji Aka kwara, aka zuba da yawa zai isa.
Aka kwara.
Ya ce amma dai shi mu ma kada mu ce gwamnati ce kawai za ta yi, ya kamata mu ware lokaci na musamman, musamman sallan nan, a yi kamar yadda ka faɗa mala, a samu kula-kula, a tafi da ita, a je a zauna da su, a gabatar musu, kuma a yi musu nasiha ko da guda biyu ce, za su ji daɗi akan abubuwan da suke ciki.
Yawansa, A yi musu addu'a.
Kuma sannan ɗan abincin nan, wai malam sai na ji ya ce wai su abin da suka fi so wai garin rogo da kuli-kuli. To kuma ranar sallah ya za ka kai musu ciwo?
A'a, malam.
Su ba a kai musu gwara basa ko ta taushen da malam ya faɗa.
Yawwa, tuwon sallah kenan.
A kai musu tuwon sallah su ci, su ji daɗi.
Kwarai da gaske.
Ai ce da ciya ne kula kula na.
Kuma kula kulan nan yana nufin fa wannan zabun cikin ɗari Ƙosassu da kajin da tika tika yan 40,000 30,000 ɗin
Yawa su
Yayi kyau.
da ake shaƙewa a dining.
Gaskiya.
A kai shi can.
Shi gari da shauransu. Ai wannan da kuka yi musu na bikin sallah ne.
Wato bayan an ci nama, In an ci nama ne.
Gobe kuma sai a dora a ci gari.
sai a ci gari.
Kaga akar makalla wataƙila ma wani har ya hada da shayi, kaga garin abincin sallah kaga ai sai a sha shayi. Tambaya ce kaga akar makalla baban yara har da guzuri har da tsarabar shayi.
Kuma Malam Usman, wani abu da na ɗan daɗa tunowa, ranar sallar nan rana ce da aka faɗa cewa ranar farin ciki da murna da ko'ina, da kuma ana son ai ta zikiri, ai ta ambatan Allah, la Allahu akbar, Akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Na'am.
Ai tai ai tai, amma sai ka ga wani lokacin da sarakunan suka fito, ana son a nuna al'ada mai kyau, ai ka ziyara, sarki ya shiga nan, ya fita ta nan, ya shiga ta Ƙofar Nasarawa, ya tafi ina ne, ya tafi hawan Fanisau, ya tafi ina ne, duk dan ya ga talakawansa.
Insha Allah.
To amma sai ka ga wasu matasa da nake kira sai su fake da wannan damar, sai su riƙa tsorata ɓangaren abin da ya shafi al'umma.
Sare-sare.
Ana hargita al'umma.
Shaye-shaye.
Ana shaye-shaye.
Sare-sare.
Ana sare-sare. Ka gama wata rana, duk ranar da za a yi hawan, sai ka ga an ce wai an yi kisa, ko ka ji an ce an kashe wannan. Kuma abin da ake so ake ku matasa, ranar sallah a batta rana ce ta ɓangaren jin daɗi da falala.
To, yara Farin ciki aka sani ba yara ba a san tashin hankali.
Yawa, ni suna tsorata min 'yan ƙananan yara na ma.
Wallahi. Wallahi akramakallah.
'Yan yara na duk tsorata min su suke.
Ba kuma Matasan nan ka gansu da shigar kafirai, sarƙa a wuya, ɗan kunne a kunne ɗaya, da abubuwa na fitsara da baɗa, wanda kuma wai sun taho zuwa kallon sarki ko kallon hawan sarki.
To, ka gani. To, ka gani. Yawa, to duk waɗannan
Kaga kenan sarki tun daga ne ya kamata ya gane a halin da matasa ko al'umma da su ne manyan gobe suke ciki.
Al'umma Sai a tsawata.
Sai a tsawatar.
Malam Usman, shi kuma Malam Lawan, aiki da yake kansa da ya jefa min wani aiki, zan ƙara daɗa mayar masa da aiki.
Allah
To shine goron sallan malam kenan.
A kallon sarkin nan fa, in an taho, in aka cakuɗe, aka cakuɗa da maza da mata, ba warwarewa aiki ba, ya kamata ya sanarwa da matan aure lakca da zai kai musu.
Gaskiya ne.
In an je kallon sarkin nan, ka a cakuɗa, a cakuɗe, a haɗe da maza da a nan gurin ne zaka ga ana digirgire, ana ta jingina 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 jingina.
Allah ya kiyaye.
Kaga babu amfani irin wannan.
Sannan ga wata illar ta shiga kasiyatun ariyatun.
To.
Ranar sallah a yi shiga ta tabarrujul jahiliyatul ula.
Wayyo Allah.
Mata su fito su ringa bayyana tsaraici. Wannan shi ma ya kamata a kula. Da wata magana ɗaya da ya gaya maka na gaba ka kai kanta ba, shine uwa matuƙar uba baya nan aka yi sallah, to ke za ki zama uwa, ke za ki zama uba.
Kwarai da gaske, musamman uba jami'in tsaro ne, an yi sallah baya nan, to yanzu yaro ya zai
Ma'aikaci ne ko wani abu da sauransu, ki zama uwa, ki zama uba, ki zauna a yi bikin sallah, su sa kaya a yi murna, ki ɗebi su ku tafi ziyarori na alkhairi ke da su. Duk wani abu da zai sa su nishaɗi, ki jagorance su a yi. In kuma shi uban yana da wa ko ƙani ko wani, a ci to wani baya nan, wane ka zo ka ebi yaran nan ku je da su waje kaza domin su samu wannan nishaɗin.
Ya salam.
Domin wani lokacin da yadda macen ta yi, su suna son su ga namijin a kusa da su, sai a kira kanin babansa ko wan babansa ko wani amininsa, shi tafi wani baya nan, yaran nan sun saba in yana nan a yi kaza, to wa zai zo yi wannan a madadin shi ma yana da kyau domin yara su samu farin ciki. Allah ya samu dace.
Allahumma amin. To Allah ya saka da alheri. Lokaci da ya riga ya kawo ƙarshe, ban sani ba, baban yara, a minti 1.
To.
Barka da sallan zaka ba mu to.
Yawa.
Alhamdulillah. Ai barka da sallah da Zan jefa wa iyaye da kuma sauran yara.
Ni aljihu, aljihu.
Na'am.
Na'am.
Musamman ni yan yara yara na, tunda shi banda matan auren ne, yan yara nawa nawa, yan yara na.
Na, akramaka
Na, baban yara Malam Musa.
Da Allah nake so yaro, idan Allah ya sanya aka tafi masallaci, kar a riƙa yin irin da an ce assalamu alaikum, liman ya yi sallama lokacin da zai kuɗu ba, tun da ranar Juma'a kuɗu ba ake kafin a yi sallah, amma ita kuma ta Idi ana yin wato sallah ne sannan a yi kuɗu ba.
Sai a yi
Kuma zama a ji kuɗu ba tana da mahimmancin gaske. Yara kar su tashi su ce za su yi ta ihu, haka suke a masallatai, da an ce assalamu alaikum sai su yi ta ihu, suna ta wani ya baza matan, wani ya baza matan, a kasa jin kuɗu ba. Don haka da Allah duk wanda ya tafi da yara ya killace su, ya zaunar da su.
To ai sai iyayen yawwa, iyayen yaran, akramakallah, ai su za su fara abin saboda da
Za su
Su killace su, su zauna.
iyaye sun san an sallame ba tashi ake ba, zama ne.
Kuma a faɗa musu, a faɗa musu a sifika a nutsu. Sannan baya da haka, idan yaro Allah ya kiyaye ya bata, ba kuka za ka yi a da wannan lokacin ba, ka riƙa ka bata, ka bata, ka bata.
Subhanallah.
Sai ka kalli mutane, ka kalli wani wanda yake mai sabuwar riga kammalalle, Kaga wato kamar Malam Liman ɗin nan, in ka kalle shi dattijo haka ko, sai ka ce, "Baba, na ɓata." Sai ce, "A ina kake?" "A unguwa kaza nake." Sai ka faɗa masa, shi kuma zai kama. Kuma sai ka ga mutumin da yake da 'ya'ya kamar guda uku ko guda huɗu ko guda bakwai, sai ka je ka yi magana, don kar ka je wajen wanda ba shi da mata.
Eh, bai san daraja ba.
Akramakallahu.
Ka san akwai wani ba shi da mata.
Eh, to akramakallahu, kuma za a iya cewa
kuma ba shi da ɗa. Ina son da ƙara wani yana da ba shi da ɗa, ba mata.
To, an je bai san daraja al'amarin ba.
To irin waɗannan abubuwa, ko kuma in ka ga ɗan kwadas kwadas, matashi sosai da ta kamata, kammalalle kamar Malam Usman ɗin nan, kaga sai ka ce, "To, na ɓata." To shi kuma zai kai ka in Allah ya so da ba tare da dan kada ka zo kana kuka ka gigice, wani ya kama hannunka ya kai ka Allah ya kiyaye.
Insha Allah. Haka yake, Allah ya
To amin amin. Malam, akwai
To, dan abin da zan faɗi shi ne, ai Malam Musa ya gama su kwanaki Yawa, amma dai Su na manya, abin da za mu ce shine hatta matan aure suna zuwa sallar idi, suna da tsarki ko ba su da tsarki, domin su je su halarci hutuba da addu'a da za a yi.
a ɓangaren wani barka da sallan yara ne.
To an je a tsaya a inda ya kamata a tsaya, kada a je inda tsayuwar ku za ta zama fitina ga waɗanda suka zo domin su yi ibada. Sannan duk matar da za ta tafi masallaci ta tabbatar shigar musulunci ta yi, ba shigar dande ba. Ta tabbatar ta shiga ta Allah da Annabi, shigar shari'a, shigar da ta dace da addininmu ta yi, sannan ta tafi masallaci. Wannan yana da kyau. Sannan ina faɗi cewar mai gida ya san ranar sallah lokaci ne na bawa iyali farin ciki na musamman. Uwar gida ta san ranar sallah lokaci ne na bawa iyali farin ciki na musamman. Ki bawa 'ya'yanki farin ciki na musamman, ki bawa mijinki farin ciki na musamman. Sannan mu sani lokaci ne na kyautatawa makwabta da 'yan uwa da dukkan wanda ake da alaka da shi da ma wanda ba a da alaka da shi, domin wannan duk abin da kai ibada kai, ibada kai, za ka samu lada na tukuicin yin alkhairi. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da wani masa magana game da aikin da zai runguma ƙarami wanda ba mai yawa ba wanda zai isan mishi, cewa masa kun muhsinan.
Ya salam.
Kawai ka zama mai kyautatawa. Kyautatawa nan ko da murmushi, ko da magana kalimatun tayyiba, ko da ingo, ko da ziyara, ko da me, a yaɗa alkhairi, domin lokacin yaɗa shi ne. Allah ya samu dace.
Allahumma amin amin. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. A baban yara, ina ta tari ɗazun wannan sanyin da aka bulbula a gun nan. Irin barka da sallah na, ai ka san shi yaro zai iya cewa ga barka da sallah da ya kamata a bashi.
A dama mana.
To yan kajin nan masu yaji.
Zabbi za ka
Yawwa, da zabbin nan da za su dan washe makoshi. Kaga sai a ci gaba da yaɗa shirye-shirye da shirin sallah, yara su zo mu ta tsalle-tsalle, tunda ka ce a ɗan rakashe kaɗan a hudud ɗin addinin musulunci.
Ina jin daga mun fito daga masallaci sai mu tafi gidan Malam Lawan.
A to an gama.
An gama. Ni kuma zan yi Allah ya sa mu dace.
Allah Ubangiji ya saka da alheri. Shikenan, Allahumma amin amin.
Masha Allah.
Masu kallo da sauraron mu duka duka a nan wannan shiri mai albarka na albarkacin sallah, wanda cikutan shiri ne da kuka ci gaba da sauraron mu da ya ta zuwa muku kai tsaye akwatin talabijin da rediyo da kafafen sada zumuntan mu a wannan shahararren shiri na albarkacin azumi. Albarkacin azumi dama akan yi sallah. To alhamdulillahi, wannan shiri na albarkacin sallah a nan zai da sa'aya. A madadin Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan ibada da muka yi na azumi da kuma bikin sallah da muke ciki daga nan har kwanakin da za su ƙare a sassan jihohin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, nake cewa Allah Ubangiji ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Ubangiji ya karɓi ibadunmu da ayyukanmu, ya sa makarantar da muka fito mai aiki da digirin addini da muka samo na ibada mu ɗabbaƙa su. Allahumma amin. Karatuttuka da malamanmu suka bamu a zangon wannan kwanaki, Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi, ya kuma sa musu a mizani, ya shirya zuri'an mu gabaki ɗaya da su. Ubangiji ya sa mu tsira duniya da lahira tare. Allah nake roƙo waɗannan baƙi da suka shigo wannan shiri mai albarka, kama daga Malam Lawan Adam Magiginyu da kuma Malam Musa Ibrahim Tsangaya baban yara. Nike roƙon Allah Ubangiji mai da su gida lafiya ya kuma saka musu da alkhairi. Injiniyoyinmu da suka yi tsayuwa ta daka kuma suke kai tun daga yau sallah har kwanakin sallah da yara za su yi ta shigowa da waɗanda za su zo ga baki ɗaya mai ta bikin sallah a wannan gida mai albarka, saboda mahimmancin da shugabancin gidan suka bayar na maida kuma a tsantsantar da lokacin sallah ne. To da'awa da ake yi, mu ma mu san akwai ci da sha. Ga yana akramakallah ana fara, ni dai zan fara da wannan madaran gaskiya. To Allah Ubangiji saka musu da alkhairi ga baki ɗaya. Injiniyoyin mu kama daga shugaban su Ammar Muhammad Suleiman, ɓangaren TV kenan ga baki ɗaya da rediyo, kuma akwai ya Suleiman Gulu, Mustafa da waɗanda suke mara masa baya gabaki ɗaya, da kuma waɗanda ke kula da kafafe da dandalin sada zumunta, Ali Muhammad Ibrahim shugaba, shugabannin gidan wannan shiri mai albarka na miƙo muku saƙon barka da sallah da ma'aikata gabaki ɗaya, kama daga Dr. Sani Musa Magawata, Dr. Habib Tijani Tahir shugaba gabaki ɗaya, mai shirye-shirye gabaki ɗaya wanda shi shirye wannan shiri, Dr. Umar Alhaji Yusuf. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi gabaki ɗaya. A madadina ni Usman Muhammad Alhassan da sauran ma'aikata gabaki ɗaya nike miko muku saƙon barka da sallah. Masu kallo da sauraron mu, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi ya kuma sa an yi sallah lafiya. Za a ci gaba da shagulgula da bukukuwan sallah lafiya. Kar a manta da goron sallan yara kamar yadda baban yara ya ambata. Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadun mu, ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. A nan nake cewa ni Usman Muhammad Alhassan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu kasance lafiya.
Masha Allah.
To, akramakallahu, ba dai a cikin nan za a ban barka da sallah na ba, wannan barka.
Allah ya saka da alkhairi. Ai Allah.
Azumi mun kare lafiya, Allah maimaita mana. Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, Allah maimaita mana.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.